Mun shigo cikin wato unguwar da masallacin Kiblataini yake, da yake shi yana tsakiyar unguwa ne. Duk wanda ya karanta hadisin zai samu labarin yadda hadisin yake da yadda kuma abin ya kasance. Ko baka karanta ba, za ka ji ana karanta da kai wani hadisi. Wato shi wannan masallaci Kiblataini yana tsakiyar cikin unguwa ne dama. So kuma kamar da kuka gani, mun ratso cikin gidaje, ga yanan yanzu insha Allah rabbi mun zo masallacin na shi Kiblataini din insha Allah rabbi. To ku biyo mu shi ma mu shiga mu ga abin da ke cikin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya muku, wannan shine masallacin Kiblataini wanda sahabban manzo Allah salama suna sallah, aka zo aka ce wato an mai da ƙibla wato Ka'aba. So wannan shine masallacin da kuke gani shi ma, wanda yana da tarihi a musulunci, kuma yana tsakiyar unguwa ne. Duk wanda ya karanta hadisin, kamar yadda nake gaya muku, zai samu labarin wato yadda abin yake. To kuma alhamdulillahi, gashi shi ma mun yi ziyara shi, mun zo mun ga yanayin yadda yake kamar yadda kuke gani ga abu na alhamdulillahi, masha Allah, barakallah. So muna muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara tsira da aminci ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah ƙara masa daraja, Allah shi ƙara masa karama. A muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana wannan aiki da muke. Ku biyo mu kuma, ba nan ta tsaya ba ziyarar insha Allah rabbi. Tilawa TV ta ku ce rahoto har sai mun bar ƙasar Maka in Allah ya yarda. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.